A yanzu haka za a iya cewa ta faru ta ƙare, kasancewar rahotanni da suke bulbula a kafafen yada labarai daban-daban na Najeriya suna tabbatar da cewa tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya sauya sheƙa zuwa wata jam'iyya. Haka zalika ana ci gaba da samun musayan kalamai a tsakanin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo. Waɗannan da sauran wasu labaru da suka shafi harkokin siyasar Najeriya suna nan tafi a cikin wannan shiri, amma sai kun saurari labarin harkokin siyasa.
A karo na uku, shugaba Muhammadu Buhari ya ki sanya hannu akan dokar yau jadawalin gudanar da zaɓuɓɓukan Najeriya garan bawul. Mai taimakawa shugaban ƙasa akan harkokin majalisar dattawa Ita Enang ya shaida manema labarai cewa tuni shugaban ƙasa ya aike wa majalisun dokoki na ƙasa a cikin wata wasiƙa dalilin sanakin amincewa da dokar. Ita Enang ya ce shugaba Muhammadu Buhari ya ki sanya hannu akan dokar ne saboda rashin gamsuwa da wasu sassa na ƙudurin yau jadawalin zaɓuɓɓukan garan bawul. Ya ce shugaba Muhammadu Buhari har shugabannin majalisar tarayya ya gayyata domin neman ƙarin haske akan dalilin yau jadawalin garan bawul, amma ba su ba shi bayanin da zai gamsar da shi ba. An daidai ana fafatawa tsakanin majalisa da shugaban Muhammadu Buhari akan sauya fasalin jadawalin zaɓuɓɓukan da wasu dokokin zaɓe, inda fadar shugaban ƙasa ke zargin majalisa da yunkurin sauya dokokin domin biyan bukatun kansu. Shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya ce zaɓen gwamnan jihar Osun zai nuna idan har da gaske shugaban Muhammadu Buhari zai jajirce akan zaɓen gaskiya kamar yadda ya bayyana. Saraki ya bayyana haka ne yayin da yake jawabi a lokacin da yake amsar matsayin da aka bashi na shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar Osun. Da yake jawabi a wajen taron da suka yi a Legacy House da ke Abuja, Saraki ya jaddada muhimmancin zaɓen ranar 22 ga watan Satumba, inda ya ce shi zai zama na farko tun bayan ziyarar shugabar ƙasar Jamus da kuma Prime Minister Birtaniya Theresa May. Idan dai za a yi tunawa, shugaba Muhammadu Buhari ya jaddada cewa zai tabbatar da zaɓen gaskiya yayin da Theresa May ta kawo ziyara Najeriya. Shugaba Muhammadu Buhari ya kuma jaddada hakan a lokacin da ya yi wa 'yan Najeriya mazauna ƙasar China jawabi a birnin Beijing. Don haka Saraki ya yi kira ga shugaba Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙarin cika waɗannan alƙawurra da ya ɗauka. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Adams Oshiomhole ya ce jam'iyyar ta zaɓi tsarin zaɓen fidda gwani na kato bayan kato domin bunƙasa siyasar cikin gida. Oshiomhole ya shaida manema labarai cewa jam'iyyar APC ta zaɓi mai da duk 'ya'yanta a matsayin jami'an da za su kada ƙuri'ar fitar da 'yan takara a matakai daban-daban. Ya ce tsarin zai magance matsalolin da ke tattare da tsarin zaɓe ta hanyar wasu tsirarin jami'ai, wato delegate, da suka hada da cin hanci wanda ke haddasa rikicin cikin gida a duk lokacin da aka kammala zaɓe. Sai dai Oshiomhole ya bayyana cewa akwai matsaloli da ke tattare da zaɓen fitar da gwani ta hanyar tsarin kato bayan kato, musamman ta fuskar wanda ya ce a yanzu ake kan nazarin samar da hanyoyin magance su. A cewarsa, mafi akasarin masu adawa da tsarin kato bayan kato gwamnoni ne waɗanda za su karen su ba babbaka idan har aka ce za a yi tsarin zaɓe ta hanyar wakilai. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus ya yi zargin cewa barayin 'yan siyasa na haɗa runduna domin mai da shugaba Muhammadu Buhari mulki a shekara ta 2019. Da yake magana yayin kaddamar da ƙungiyar yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Osun da za a yi ranar 22 ga watan Satumba, Secondus zai ce jam'iyyar APC ta mai da kanta mafakar barayi, inda ya ce irin waɗannan mutanen suna samun kariya da kwanciyar hankali. Shugaban jam'iyyar PDP ya ƙara da cewa rashawa mafi muni ita ce magudin zaɓe da sayan ƙuri'u. Ya ce a jihar Osun jam'iyyar PDP ba za ta lamunci lamarin da ya faru a lokacin zaɓen gwamnan jihar da ke da aka gudanar a watan Yuli ba. Jam'iyyar PDP ta musanta zargin da tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya cewa rashin adalci ne ya sa shi ficewa daga cikin ta. Ibrahim Shekarau dai ya bar jam'iyyar PDP ne a ranar Talatan nan bayan ya zargi jam'iyyar da rusa shugabancin ta jihar Kano, sannan ta ba Rabi'u Musa Kwankwaso makamai mafi tsoka a cikin kwamitin wucin gadin ta naɗa. Sai dai kakakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Shehu Yusuf Kura ya ce sun san Shekarau ya daɗe yana tattaunawa da gwamnan jihar Kano akan mukaman da za a bashi. Shehu Kura ya kara da cewa a shekara ta 2014 lokacin da Shekarau ya koma PDP daga jam'iyyar APC, an yi masa goma ta arziki, inda aka bashi jagorancin jam'iyyar duk da yake ya tarar da wasu manyan 'yan siyasa a cikin ta. Tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata David Mark ya ce zai sai fam na tsayawa takarar kujerar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2019 a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Wata majiya ta tabbatar wa manema labarai cewa David Mark ya yanke shawarar tsayawa takara da sauran masu neman kujerar shugabancin ƙasa guda 12 a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Shugaban ƙungiyar magoya bayan Sanata David Mark James Oche ya ce bayan yawon tuntuɓa da neman shawara da sanatan yayi, a ƙarshe ya yanke shawarar fitowa takara domin ceto Najeriya.
Sannu da sauka ɗan Mutanen Gora, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Turbar Dimokuraɗiyya, shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Liberty da ke garin Kaduna, Najeriya. Ana ci gaba da samun musayan kalamai a tsakanin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo akan batun sauya fasalin ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo a kwanakin baya ne dai ya rubuta wata cikakkiyar wasiƙa inda yake nuna wa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar cewa bai san menene ake nufi da batun sauya fasalin ƙasa ba, saboda haka idan da ya san wannan dalili da bai faɗi waɗannan kalamai ba. To a wannan rana da muke ciki ne dai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya rubuta tasa wasiƙar inda yake nuna rashin jin daɗinsa akan waɗancan kalamai da shi mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo ya yi. Wannan kenan. A ɓangare guda kuma, tsohon gwamnan jihar Cross River ne Donald Duke ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP. Tsohon gwamnan, wanda ya yi gwamnan Cross River sau biyu a kuma ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, ya bayyana cewa zai fito takarar shugabancin Najeriya ne domin ceto al'umma akan halin da suke ciki. Ya bayyana hakan ne a lokacin da ya halarci sakatariyar jam'iyyar ta SDP, inda suka yi wata ganawa da sakataren yada labarai na jam'iyyar SDP ta ƙasa, Garba Gadam. Wannan kenan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masha Allah la quwwata illa. Ni Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, na ƙara godiya da Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Ina kuma ƙara godiya ga dukkan 'ya'yan jam'iyyar PDP da magoya ba da masoya baki ɗaya. Zuwa yanzu dukkan jama'armu suna sane da irin faɗi tashi da suke faruwa a cikin jam'iyyarmu ta PDP a jihar Kano, a inda hedikwatar jam'iyya ta ƙasa ta ba da sanarwar rushe shugabancin jam'iyya na jihar Kano, wanda kuma tuni muka ƙalubalanci wannan hukunci, muka nuna rashin amincewarmu da shi, domin yin haka ya saɓa wa kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP. Tun faruwar wannan al'amari muna tattaunawa a tsakankaninmu, mu jagorori da iyayen jam'iyyar PDP na jihar Kano, domin ɗaukar matakin da ya dace. Sanin kowa ne cewa a tsarin tafiyarmu ba ma yanke kowane irin hukunci akan kowane al'amari sai mun tuntuɓi dukkan sassa na abokan tafiya. Muna nan muna ci gaba da irin wannan tuntuɓa da tattaunawa. Don haka muna kira ga al'ummarmu da su ƙara haƙuri, in lokaci ya yi za a ji bayani daga bakinmu kai tsaye, inda za mu yi wa jama'armu cikakken bayani na dalilinmu na yanke kowane irin hukunci da muka ɗauka. Muna roƙon Allah ya yi mana jagora cikin dukkanin al'amuranmu. Muna roƙonsa ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya ba lafiya da zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
A wurin ƙarfe 11 na rana zuwa 12 ya yi wani bayani a kafa wata yada labarai ta nan jihar Kano cewar yana nan a cikin jam'iyyar PDP a zuwa yanzu, amma suna tattaunawa da masu ruwa da tsaki a jam'iyyar PDP domin a tabbatar da adalci. Mai girma Sardauna kullum zancensa tafiyar yana yin ta dan al'umma, ba wai dan kansa ko dan bukatarsa ba. In dan bukatarsa ne zai iya zamansa a jam'iyya.
A yanzu haka dai kafafen yada labarai na Najeriya daban-daban sun cika da yekuwar da ake yi na sauya shekar da tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya yi, inda wasu rahotanni suke nuna cewa Malam Ibrahim Shekarau ya sauya sheka ne daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Wannan dai masu masana harkokin siyasa sun bayyana cewa hakan baya rasa nasaba da rashin jituwa da ke tsakaninsa da tsohon gwamnan jihar Kano, kana kuma sanata a halin yanzu, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To akan haka ne dai wakilinmu Babangida Bangis Age ya tuntuɓi wani na hannun damar Malam Ibrahim Shekarau dangane da batun sauya shekarsa zuwa wata jam'iyya.
Sunana Awwal.
Nan jihar Kano. Ɗan jam'iyyar PDP ne ni a cikin jam'iyya, kuma to zan iya cewa makusanci, duk da dai da akwai wasu a gabana manya-manya, mu dai mabiya ne ƙanana a baya.
To ina gaskiyar labarin cewa shi tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya sanar da cewa ya fice daga jam'iyyar PDP a yau ɗin nan?
Eto, a wurin ƙarfe 11 na rana zuwa 12 ya yi wani bayani a kafa wata yada labarai ta nan jihar Kano cewar yana nan a cikin jam'iyyar PDP a zuwa yanzu, amma suna tattaunawa da masu ruwa da tsaki a jam'iyyar PDP domin a tabbatar da adalci. Mai girma Sardauna kullum zancensa tafiyar yana yin ta dan al'umma, ba wai dan kansa ko dan bukatarsa ba. In dan bukatarsa ne zai iya zamansa a jam'iyya ko da babu wani kaso a tare da shi. To amma yana da magoya baya, wasu sun biyo shi za su yi takarar sanata, wasu 'yan majalisar jiha, wasu tarayya.
Al'ummar Najeriya za su ce su a yau ɗin nan fa sun ji sanarwar cewa shi mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ba da sanarwar cewa ya fice daga jam'iyyar PDP. Kai kuma gashi kana cewa da za a hirar da aka yi da shi a wata kafa a nan jihar Kano yana gaya wa al'umma cewa bai riga ya fice daga jam'iyyar PDP ba tukunna. Wasu za su ce to anya ba kwan gaba kwan baya kuke yi ba kuwa?
Ba haka bane, abin da ni na ji daga gare shi a kafar yada labaran jihar Kano shi na sanar da kai a yanzu. So amma bayan ko a bayan yayi maganan ne wani yayi ko kuma kafin yayi aka yi wannan, ni ban ma ji wannan ba.
To dama me ya bata mai rai ne har ya kai ga yake cewa shi ya fice daga jam'iyyar PDP?
Ai bayanin da ne maka a baya da ka tuno shi ko ka yi rewinding din shi, ina gaya maka cewar yana yin wannan harkar siyasa ne dan al'ummar jihar Kano da kuma na kasa baki ɗaya, ba wai yana yin ta dan shi bane.
Wasu suna cewa ya fito ya bayyana fushinsa ne sakamakon shigowar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso jam'iyyar ku ta PDP a daidai wannan lokacin.
Ko kaɗan, ko kaɗan, ko kaɗan, ko kaɗan. Ai ko a APC da ya shigo muka fita ba shi ya fidda mu ba, rashin adalci ne na jam'iyya daga ƙasa. Haka ne yake neman ƙara maimaita tarihi ne yake neman ya maimaita kansa a yanzu. Za a fifita wani ɓangare akan wani ɓangare. Wannan kurum shi ne, amma babu magana fushi. Sardauna ni ba wai na ce baya fushi, amma ban ma taɓa ganin fushinsa ba.
So ka gaya ma al'umma cewa rashin adalci ne da kuka zargi uwar jam'iyyar APC ta yi da yi a wancan lokacin yasa kuka fice daga jam'iyyar APC?
Masha Allahu, a wancan lokacin mun bibiya irin abubuwan da suka faru na a gyara, a gyara, ba a gyara ba. Kamar tarihi ne yake nema ya maimaita kansa a cikin jam'iyyar P. Za a fifita wani fiye da mu. Mu da muka zo muka gina jam'iyya a yanzu mun shige ta a lokacin da ma ake gudunta, ake kafurta mu, ake cewa duk wanda ya ta ba musulmi ba ne, duk wanda ya ta kaza, amma mun shige ta, mun yi haƙuri, mun ɗauki wannan ɗawainiyar, mun kuma raka shi, an kuma cimma nasarar da ake so a cimma. Me nasarar da ake so a
Ya zargi cewa ake so a fifita ne akan ku.
Wane ne ya shigo yanzu a jihar Kano? Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya shigo PDP a jihar Kano a yanzu. Shine abin da ya faru. Wannan kuma shine ko kowa kuma ya sani, ba wai magana ce ta mu muke zargi, ai ba zargi bane.
Ba kwa ganin cewa shi Rabiu Musa Kwankwaso ya shigo da 'yan majalisu waɗanda suke ci na jiha da na tarayya?
To dan uwa, in dai da adalci, ai ba cewa aka yi kar a bashi wani kaso. Mai girma Sardauna gwamna ya yi tsawon shekara 8, ya yi ministan Najeriya, yana da yara, akwai iri na, akwai fiye da ni, akwai 'yan takara, akwai kaza, akwai kaza, duk yana da su. Rabi'u Kwankwaso ya yi gwamna sau biyu, ya yi minista, yana sanata a yanzu, yana da yara kamar yadda Sardauna yake da yara. Kowa yana da mabiya. Buƙatar da ake.
Wakilinmu kenan Babangida Bangis Agaye a lokacin da suke zantawa da wani na hannun daman tsohon gwamnan jihar Kano dangane da batun sauya shekarsa zuwa jam'iyyar APC. Wannan kenan. To a ɓangare guda kuma ƙungiyar nakasassu ce a jihar Kaduna take kokawa akan halin da ake ciki, musamman ma akan yadda shugabanni suke danne su, suke kuma hana su kataɓus akan ɓangaren shugabanci. Ƙungiyar nakasassun dai ta koka ne a yayin da take gudanar da wani taro inda ta wayar da kan nakasassu akan mahimmancin da ke tattare da shugabanci, sannan kuma ta wayar da kan nakasassun akan yadda ya kamata shugaba ya jagoranci al'ummar da suke ƙarƙashinsa. Kwamar Ruwanu shine mai magana da yawun ƙungiyar nakasassu na Najeriya, ya kuma yi magana da gidan rediyo da talabijin na Liberty akan wannan al'amari.
Wannan taro da aka shirya yau an shirya ne akan Ilmantar ko kuma a koya ma shugabannin nakasassu daban-daban yadda za su dinga gudanar da shugabanci a ƙungiyoyinsu na daban-daban. Shi sa an ka lura za ka ga akwai makafi, akwai kutare, akwai kurame da sauransu. So wannan yana ɗaya daga cikin matsalan da muke fuskanta. Sai ka ga shugaba yana shiga ofisin mataimaki, ofisin sakatare, ma'aji, kakakin ƙungiya da sauransu. In har wa'annan shugabanni kowa bai iya tsayawa a huruminsa ba, kaga baya da za a yi a samu zama lafiya. Sa'annan su kansu wayanda ake shugabanci ba za su ci amfanin shugabancin da wayannan shugabanni suke yi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka ga muka yi alaka da wannan ƙungiya cewa su zo su ilmantar da mu a matsayin mu na shugabanni akan yadda za mu dinga gudanar da shugabanci a ƙungiyoyinmu daban-daban. Wannan shine makasudin taron mu a yau.
Akwai matsaloli kuke fuskanta na ko nuna bambanci wajen ɗaukan aiki da kuma kayayyakin da mutanen ka suke yi. Menene kiranka ga al'umma?
Wato kira na ga al'umma, al'umma ba za su iya canja rayuwarsu ba sai gwamnati ta shigo ciki. Shi yasa muka yi la'akari da cewa ya kamata a ce an samu doka tsakanin tarayya da kuma jihohi ma daban-daban, a yi dokan da zai inganta rayuwar mutane masu nakasa daban-daban, ya kuma sa kamfanoninmu da jama'a gabaki ɗaya suka tashi aiwatar da kwangilolin da gwamnati ba su siya wasu kayayyaki da suka yi da waɗanda mutanen masu nakasa suka yi shi. Wannan ina ganin aka yi ba mu kaɗai da muke ma jagoranci ba kuma muke wa'annan aikace-aikace, hatta 'yan uwanmu waɗanda ba su zo sun koya wa'annan sana'o'i ba zai ba su sha'awar su zo su koya. Kagan aka samu haka, za a samu ƙarshe, za a kawo ƙarshen barace-barace da ke gudana a tsakanin al'ummar mutane masu nakasa a ƙasar nan gaba ɗaya, musamman arewacin ƙasar nan. Ko da yake ma shi barace-baracen da ake ma magana a kai, masu kafa, masu ido, masu hannaye duk sun ƙwace a hannun nakasassu. In za ka yi la'akari da masu bara, ga kusan cikin kashi 100 bai fi ka samu kashi 30 waɗanda masu nakasa ne suke wannan barace-barace ba. Kusan masu kafa sun inganta baran fiye da yadda mutane masu nakasa suke yi a baya.
Mai magana da yawon ƙungiyar nakasassu na Najeriya kenan, Kwamar Lurwanu Abdullahi, a lokacin da ya leko wannan shiri. To a yanzu haka dai za a iya cewa ambaliyar ruwa ta shafi wasu sassa daban-daban na Najeriya, inda gwamnatin tarayya ke yunkurin ɗaukan mataki domin kaiwa waɗanda wannan al'amari ya shafa ɗauki. Abdullahi Hassan Muhammad shine wani Abdullahi Hassan Muhammad wani masani ne akan harkokin muhalli na Najeriya, ya ci gaba da bayyana wa wannan shiri irin matakan da ya kamata a ɗauka domin magance wannan matsala a nan gaba.
Ina iya yiwuwa a wasu wurare din hanyar sun yi ba su da faɗi.
Magudanar ruwan ba su da faɗi.
Yawa ba su da to amma ai kaga magudanan ruwan iri-iri ne. Kowane waje akwai irin magudanan ruwan da ya dace, faɗin shi da ya dace a yi. Ka gani? Yawa a cikin akwai wuraren da dole su yi faɗi, wanda akwai wanda kuma za su ba wasu. Misali kamar daga cikin gari wanda za su fito su fada a cikin manya wanda za su kuma kai zuwa rafi, kaga faɗin su ba ɗaya ba ne.
Misali kamar al'ummar Rigasa suna korafi akan cewa ruwan sama nan da zarar an yi ruwan sama yana taruwa ne akan titi, su kuma suna korafi akan cewa sakamakon rashin faɗin ambaliya, sakamakon rashin faɗin magudanar ruwa ne. Ko yana da alaka da hakan? Inda ka san yankin Rigasa wajen bakin ruwa zuwa Abuja Road nan, wannan sabon titin ne da aka yi.
Kwarai, amma ai kuma akwai zuba sharan da ake yi, dattin da ake zubawa a cikin magudanan ruwa. Ka gani, ni na duba na hanyar da ya ratsa cikin Abuja na so, ai kaga yana da faɗi, ana aiki aka gama ba gama aikin hanyar ba, kaga ya fi na dama faɗi, an yi su masu faɗi sosai yadda duk ruwa da zurfi da faɗi, saboda an san yadda wajen yake, an san kuma yanayin yadda wajen ya kai kai, saboda yadda ruwa zai dinga kwararowa, to shi yasa aka yi su da zurfi kuma suna da faɗi yadda duk ruwan da aka zai iya abin nan. Sai dai in ka duba ka ga bakin rafin wannan gadan Rigasa, wannan ruwa za a ga robobi ne su menene duk a ciki ya tatta ya tuttoshe abin nan, ruwan ma baya wucewa, saboda ai mutane ne su suke zuzzuba wannan shara.
Wato in an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu kenan.
Abi ta mai Sawu, ƙwarai da gaske kuwa.
Al'umma su ma suna da rawar da suke taka gurin ganin cewa sun jawo wa kawunan su ambaliya kenan.
Kwarai da gaske, ai shine wannan shara da ake zubawa da kuma yashi da ake tarawa ko ƙasa ake tarawa, za a yi amfani da shi ba a yi amfani da shi ba a lokacin aka bari damina ya zo zai kwashe ya shige cikin magudanan ruwa. In suka je kuma za su cike su toshe hanya, kaga ko dole a samu ambaliyar ruwa.
Masanin harkokin muhalli a Najeriya kenan, Abdullahi Hassan Muhammad, a lokacin da suke zantawa a cikin wannan shiri. Shi kuwa ɗan jam'iyyar APC da ke jihar Kaduna, Abdullahi Zumbur, ya leƙo cikin wannan shiri ne domin bayyana wa al'ummomi irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kaduna take a ƙarƙashin jagorancin Malam Nasir Ahmad El Rufa'i. Abdullahi Zumbur bai gusa ba sai da ya bayyana wa al'ummomi irin ci gaban da aka samu a ƙarƙashin wannan gwamnati ta jam'iyyar APC.
A yau na zo ne in yi ma mutane jan hankali kuma in wayar ma mutane kai, musamman al'ummar jihar Kaduna. Ba don komai ba, yadda ake ɗauko waɗansu maganganu irin na yaɗa ƙanzon kurege ana nema a shafa ma gwamnatin nan kashin kaji. To ba abin da 'yan siyasa ya kamata a ce suna yi ba kenan. Duk inda kaga an yi aiki, to zaka samu akasi, zaka samu alherin aikin. Ba don komai ba, yanzu yadda naga ana ta yawo da wannan al'amari da ya faru a Malali wurin rushe waɗannan shaguna da aka yi, na san cewa babu daɗi raba mutum da abincin shi, amma idan ka duba tsarin gurin tun a lokacin da aka ba da rumfunan nan da muka bibiye tarihin, an ba kowa guraren nan a matsayin temporary ne. Duk ko inda ka ji Bature ya ce temporary, kamar ya baka wani wuri ne na wucin gadi, kuma bai kamata a ce mutane ma su yi gini a gurin ba. In baccin Allah ya kawo mu gwamnati irin ta baya da ta shuɗe, gwamnati ne wanda bata mai da dukiyar talakawa bakin komai ba, ta yi buruz da al'ummar kayan gwamnati. Amma in baccin haka, ai bai kamata ma a ce abin da aka baka temporary ka zo ka yi gini ba, har a baka notice ka ki tashi, har daga ƙarshe ku zo kai gwamnati ƙara kotu ba.
To yanzu Zumbur, yanzu kai kana gaya wa duniya cewa ku kun yi na'am da wannan mataki da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka kenan, sakamakon an tada wa'annan mutane daga jikin makaranta kenan ko?
A'a, ba ina nufin mun yi na'am bane. Ina so in yi jan hankali ne ga 'yan siyasar da ke ɗaukan abin suna ne mera shi wani manufa. Akwai babban ɗan siyasan da ya fito yi magana, wanda ni ba zan ambaci sunan shi ba, yana da ƙarfi da kuɗin da zai iya tallafa mu waɗannan mutane da jari in har gwamnati ma ta yi akasin haka. To kaga ko ba daidai bane ya zo kafafen watsa labarai yana wasu maganganun da zai iya fusata waɗannan.
A ina ya wannan magana?
Ni na ji shi ai.
A ina? A gidan rediyo ka ji shi ko a teburin mai shayi?
Ba a teburin mai shayi bane, na gani a social media, na ga duk irin abubuwan da yake, kuma tsohon gwamna ne ma a jihar nan tamu ta Kaduna.
Amma wasu abin da zai bai ma wasu mamaki shine, ya za a yi mutanen nan su suka tsaya fa, su suka yi ruwa suka tsaki fa jam'iyyar APC ta kai bantanta, kwatsam sai a zo a ga cewa kun rusa musu rumfuna a daidai lokacin da ake tunkarar zaɓen 2019, kuma kuna cewa su ne za su ƙara zaɓen ku?
Eh, ko ba komai waɗannan mutane mutane ne na mai girma gwamnan jihar Kaduna, kuma mutanenmu ne, kuma mu muna alhinin wannan abin da ya faru. Amma mu ma sha mu ba da shawara ne, kuma za mu yi kira ga mai girma gwamnatin jihar Kaduna, Malam Nasir Ahmad El Rufa'i, malami wa fadan Allah. Mutanen nan idan akwai wani hikima da za a yi musu na wani wurin, kamar yadda aka ba su nan ɗin temporary, yanzu amfanin abin ya zo, to idan akwai wani wurin da za a ƙara ba su temporary, in ma akwai wani tallafi da za a ƙara musu domin su inganta sana'ansu, to muna goyon bayan a yi musu haka. Amma idan ka duba kuma tsarin da aka ɗauko za a yi a wannan gurin, tsari ne wanda in aka gama, wallahi tallahi, ba ma wai Najeriya ba, a Afirka sai sun ɗauki wannan tsarin sun yi kwaikwayonta domin ganin
Wani
Abdullahi Zumbur kenan, ɗan jam'iyyar APC a Najeriya. Yanzu kuma sai wasiƙun masu kallon mu tare da baban gida Bangis Agaye.
Malam Ibrahim Shekarau ya ayyana fitarsa daga jam'iyyar PDP a yau 4 ga watan 9 na shekara ta 2018, duk da yake bai ce ga inda ya koma ba, amma akwai rahotanni da suke cin karo da juna cewa yana nan a jam'iyyar PDP. Saboda haka ne 'yan Najeriya suka fara tafka nasu muhawaran a shafinmu na sada zumunta. Habibu Rufa'i shi ya fara shigowa inda yake cewa Allah ya zaba mana mafi alkhairi a gare mu, amin. Aliyu Abdullahi shi kuma cewa yayi, mu daman mun san ai za a rana, wai an saci zanin mahaukaciya. Sako daga Ali Sufi Jos. Manir Yahaya shi kuma cewa yayi, Allah ka rufa mana asiri. Adam Aliyu shi kuma cewa yayi, kamar yadda kowa ya sani cewa wuta da auduga ba sa zama waje ɗaya, shi yasa haka bai zo mana da mamaki ba. Allah ya sa mu dace. A ra'ayin Adam Taylor Gurmun Jos. Abu Rumaisa Muhammad shi kuma cewa yayi, hakan shi ya fi masa. Daddy Boy Yarima Masoyi cewa yayi, ai daman shi ba mu ɗauke shi a wata tsiya a jam'iyyar mai alfarma ta PDP ba, ya fita mana. Musa Garba Yunusa cewa yayi, Allah ya raka taki gona. Attari Ilyas shi kuma da kurman baki ya shigo inda yake cewa zama da hoda mai jan kai sai a hankali. Nura Sa'id shi kuma cewa yayi, daman 'yan Hausa suna cewa ba a sarki biyu a gunduma ɗaya, lallai ƙarfin Kwankwaso ya fara bayyana a fili. Shi kuma Abdullahi Basir cewa yayi, muna masa barka da arziki. Shi kuma ɗan Asabe Westman cewa yayi, dukkaninsu ba dan mu talakawa suke yi ba, dan kansu da iyalansu suke yi. Idan dan mu suke.
Yi me suka taɓa tsina nama ƙasar tamu? Wannan tambaya ce wacce ta fito daga ɗan Asabe Westman. S Abubakar S Malikawa cewa wannan gaskiya ne malam, ai kai da mun gaskiya ka sani ba ƙarya ba. Don haka Allah ya sa ka koma guri da ake shukan gaskiya ba guri da ake shukan shari ba. Shi kuma Umar Bala Abdulsalam cewa kun raina hankalin talaka, mu fa jam'iyyar Buhari muke yi, wato jam'iyyar APC. Shi kuma Awal Fisman Adam shigowa ya inda ke cewa wai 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 wai, 'yan siyasar Najeriya suna shanawansu, yau ka zagi APC, gobe ka koma cikinta. Rufai Ahmad da ajiyan zuciya fara ce sai ci gaba da cewa idan ba ko ya kora ɗan gari, ɗan garin wani garin za shi? Abdul na Lado Kanki ya ce waye Allah ya sa kada ya ce zai koma jam'iyyar mai alamar nasara. Fatima M Abdul cewa ta yi ba siyasar aƙida suke yi ba, suna yi ne don kansu. Nazir Daudawa shi kuma cewa yanzu na gazgata waƙar Rarara da yake cewa malam ya ci kuɗin makamai. Hijirar Shekarau ta nuna wa duniya ƙara ya tsorata da sharin EFCC. Shi kuma Garba na hali kan ba kyabu cewa ai daman na san za a rana wai an saci zanin mahaukaciya. Daman malam da Kwankwaso ai inuwar su ba za ta taɓa zama a gu ɗaya ba, a ra'ayin Garba na hali kan ba kyabin Najeriya. Ibrahim H Abdullahi Abdullahi cewa to ai gara ya batta, daman ai bata dace da shi ba. Mamuda Waziri Jos Waziri cewa gaskiya 'yan siyasar Najeriya sun mai da mu ƙwallo, ba sa kishin talakawa, kishin aljihunsu suke yi. Don haka sai mai hattara, musamman masu yi dan Allah. Sako daga Mamuda Waziri Jos Waziri. Hamza Isiyaka Butu cewa a gaskiya mai girma Ibrahim Shekarau ya yi tunani mai kyau, Allah ya bashi ikon shiga a sa'a, mun gode. Muhammad Bashir shi kuma cewa Allah ya raka taki gona. Yusuf Ibrahim Dukko shi kuma cewa gaskiya dokin ƙarfi, muna mashi fatan alheri. Sako daga Yusuf Ibrahim Dukko da ke garin Dogon Kurmi, ƙaramar hukumar Tafa da ke jihar Niger, Najeriya. Shi kuma Abdul Aziz Tanimu Sambo Falanda shigo waye da wani kurmin baki shi ma inda ke cewa Kwankwasiya hau market. Shi kuma Awali mai siminti samu naka cewa ina ba shi shawara da ya dawo jam'iyyar APC ne ya takarar kujeran Kwankwaso kawai. A ra'ayin Awali mai siminti kenan, samu naka baka fushi da kowa. Sarkin Marayun Gwandu shi kuma cewa muna taya shi murnan ficewa a cikinta. Daga Sarkin Marayu, fatan alkhairi. Shafale Kefi jihar Nasarawa cewa habawa, daman ai mun san ba dan talakawa suke yi ba, suna yi ne domin kansu. Allah ka ba mu shugabanni na gari masu tsoron Allah. Alhaji Kabiru Highlander shi kuma cewa magana ta gaskiya a Najeriya ne, yau zaka fita gobe ka dawo kuma. Falal Abdul Malik dan ƙwalla cewa da dariya ya fara ce ha ha ha, sai ya ci gaba da cewa Allah ya raka taki gona, ai daman ba dan Allah yake yi ba. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonnin ku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da saƙo, kada a manta aiko da sakonnin da zamu karanta, ba sakonnin su daga karanta mu ba, kuma kauce barin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa a koda lokaci a wannan shafi namu. Mun gode.
Wasiƙun masu kallon mu kenan wanda baban gida Bangis Agaye ya karanto muku. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin wannan shiri ya zo muku, ni da na shirya wannan shiri na gabatar nake cewa masu kallon mu su tara gobe a daidai wannan lokaci domin jin wani sabon shirin.